Barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi za ku ɗora bidiyo akan TikTok, kuma wannan bidiyon ya bazu zuwa ga mutane da yawa, mutane da yawa su kalli wa'innan bidiyon nan, ko da a ce ba ku da followers da yawa, ko da a ce mutane da yawa ba su following ɗinku ba, to za ku iya samun mutane da yawa su kalli bidiyon ku. Ga nan kamar da ga bidiyoyin nan wanda nake ɗorawa akan TikTok, kimanin wani mutum 100 suna kalla, wani kimanin mutum 70 suna kalla, wani mutum 50 ma dai suna kalla. Gashi nan kana ganin irin bidiyon da nake ɗorawa, gashi nan mutane da yawa suna kalla, kuma sannan za ka riƙa samun followers a lokaci bayan lokaci. A wannan bidiyon zan nuna muku tsarin yadda za ka ɗora bidiyo kuma ya bazu zuwa ga mutane, ko da a ce baka da followers da yawa, mutane da yawa za su kalla, kuma idan bidiyon ya burge su za su yi following ɗinka kuma su riƙa bibiyar ka. Daga lokacin idan har ka saka bidiyo za su riƙa kalla kuma suna yi maka liking. Yauwa, da fara ɗan uwa, idan baka danna wani alamar subscribe ba a wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna wani alamar subscribe. Idan kuma bidiyon nan ya burge ka, ka danna bidiyon nan alamar like, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yau bari mu nuna muku wannan hanya. Yau da fara dama ka san ana taɓa wannan alamar ce, wannan alamar idan ka shiga cikin TikTok kai tsaye zaka zo wannan alamar ce nan alamar da ake taɓawa domin a yi uploading ɗin bidiyo a TikTok. Yauwa, kai tsaye muna taɓa ta haka. Yauwa, gashi nan mun taɓa ta, yanzu za mu zaɓi inda za mu shiga cikin bidiyon namu ne. Bari mu taɓa wannan ɗin kamar haka. Yauwa, inda muka taɓa wannan upload ɗin, yauwa, inda muka taɓa wannan upload ɗin kamar haka, kai tsaye za mu zo mu zaɓi bidiyon da za mu ɗora. Kai tsaye kamar yanzu mun zaɓi wannan bidiyon, za mu taɓa kan shi ne kamar haka. Yauwa, idan muka taɓa kansa, ka gani yadda ya buɗe mana kamar haka ɗin nan. In za mu yanke shi kuma za mu masa wani abu, to za mu taɓa wannan next ɗin. Yauwa, kai tsaye da ya kama wannan next ɗin, a nan wajen za mu iya masa rubutu ne da dai sauran 'yan abubuwan da za mu iya yi masa. Yau kai tsaye za mu iya masa rubutu ne, kuma sannan za mu iya saka masa sauti. Duk da cewa dai bidiyon yana da sautin shi, amma dai bari mu taɓa wannan alamar ta next ɗin nan. Ita ma ba za mu saka masa wani rubutu ba, ko kuma ba za mu saka masa wata sticker ba, domin mun riga mun saka masa a can wajen ɗin bidiyon. Yauwa, to ga waje mai muhimmanci.
Kamar nan wajejen, yauwa, zan gaya mutane cewa da wannan bidiyon yake tafe da shi. Zan ga musu abin da wannan bidiyon da shi.
Yauwa, duk san wajen da kuka wuce da kun san sai idan kuna ɗora bidiyo a wannan wajen dama wajen description ɗin nan, wajen description dama wajen nuna muku abin da zan nuna muku muhimmanci wajen da ya da irin hashtag da mutanen da suna tag yana cikin kana entertainment da so dai kuma ga irin mutanen da ya kamata ya tag da ya a wajen. Yau sai zan abin da da description da sa channel, YouTube channel. Sabuwar YouTube tana da yawa, sai mu zo wajen sai zai zo wajen wannan hashtag ɗin haka. Ga ni na saka bayani ko kuma sabon da wajen nan mai na hashtag ɗin nan kamar wanda na zo hashtag ɗin nan zan taɓa shi ba kai daɗi gani ya nuno ne bari ga mutanen da ko kuma mutanen da na fi tagging ko kuma mutanen da wayannan biya na suka fi kalla. Yawwa, bari gani za su nuna mun network ne dai ya tsaya mana. To ina ga kuma zan iya rubuta duk mutanen da na tagging, ko kuma da fara bari in yi tagging ɗin kaina ma. Kawai Ibrahim, bari in yi tagging ɗin kaina. Yawwa, wannan bayan wannan mutanen. Yawwa, ka gani gashi nan ya nuna mini, ga ni ina da kimanin views 100, views da aka rubuta suna. To gashi nan dai yanda ya nuna mana, gashi nan ya nuna mani KK Tech 2, ga nan ya nuna mani Ibrahim Tech 2. Bari ta zaɓi Ibrahim Tech 2 ɗin, sai koma KK Tech 2 kamar haka. Tunda dai ni ina kawo abin da ya shafi technology ne, sai mu je KK. Bari mu saka Tech 2. Yawwa, KK Tech 2. Sai in saka Mubaraki TV. Bari in saka hashtag ɗin ta nan. In sa Mubaraki TV. Yawwa, shi ma gashi nan. Yawwa, a nan wajen zan iya zaɓar dukkan wani abu wanda suke kawo technology, ko kuma in saka nan ma zan iya saka fasaha 2020. Yawwa, gashi nan ya fito. Yawwa, zan iya tagging ɗin wannan wajen tagging ɗin shine nan waje mai matuƙar muhimmanci da amfani a ta hanyar ɗora bidiyo a TikTok. Wannan wajen yana da matuƙar amfani. Ko me yake kawo entertainment kake kawo, ga waɗanda za ka yi manyan waɗanda suke kawo entertainment irin su Arino da dai sauran page waɗanda suke kawo abin da ya shafi technology a ɓangaren fina-finai. Duk za ka iya tagging ɗinsu a nan wajen, kuma sannan bidiyon ka zai yaɗu zuwa ga mutane. To sai in taɓa wannan posting ɗin. Yauwa, kamar haka yadda na taɓa wannan post ɗin, ka gani gashi nan daga saman nan yana tafiya.
Muna jira bidiyon ne ya gama yin uploading. Yawwa. Yawwa, to kaga yadda bidiyon ya kasance, gashi nan yadda ya kasance. Yawwa, kaga yadda muka ɗora bidiyon. Yawwa, kaga yadda hashtag ɗin ya kasance, ga nan sabuwar YouTube channel ta labarai. Ka gani ga nan hashtag ɗin da muka saka kai tsaye da muka taɓa kan hashtag ɗin nan, kamar in ce na Ibrahim TikTok kamar haka. Yawwa, ka gani wannan bidiyon ne kawai ya yi tagging ɗin wannan hashtag ɗin. Sai mu yi back kamar haka, sai mu zo mu taɓa wannan na KK TechTube ɗin. Bari mu gani bidiyo nawa ne suka yi tagging ɗinsa. Yawwa, gashi nan ka gani bidiyo da yawa sun yi tagging ɗin wannan title ɗin na KK TechTube. Kai tsaye idan ka taɓa shi, idan ka ga an saka wannan hashtag ɗin, kai tsaye za ka iya zuwa ka taɓa shi. Kai tsaye za ka iya zuwa ka taɓa shi domin ka ga bidiyon abin da ya ƙunsa. Ga nan kuma na Mubarak TV, shi ma kai tsaye zan iya ganin ga nan shi ma abin da ya ƙunsa, shi ma wanda suka yi tagging ɗinsa, wanda suka yi tagging ɗinsa. Yawwa, ga nan wanda suka yi tagging ɗin Mubarak TV. Bari mu koma baya sai in ƙara zuwa wannan fasaha 2024 ɗin, 2022. Yawwa, ka gani shi ma wanda suka yi tagging ɗinsa. Ka gani yadda ya kasance, kaga wanda suka yi, kaga yadda ya tagging ɗin kansa shi ma. Yawwa, akwai bidiyoyi da yawa wanda za ka gani da wannan title ɗin, wani za ka gani, wasu za ka gani babu su. Amma inda kana so kai posting na bidiyo, bidiyon ka yaɗu zuwa ga jama'a, to kai tsaye ka je kai masa wannan, ka cike masa wannan bayanin. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da dukkan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai ma da bidiyo na gaba.